Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ya yi wa Abba godiya washe gari muka ɗaga muka bar ƙasar nan muka bar su da Fati a Abuja zaune. Ba wanda ke shiga al'amarin ɗan uwa. Bayan wata 3 yake shigowa ya koma wannan. Wannan tafiyar mun ɗauki lokaci sosai ba mu zo Najeriya ba. Har muka kai Sadiya asibiti aka yi mata aiki a kanta. Watan mu ɗaya a can Anty Fati ce ta zo ta zauna mana da yaran har muka dawo. Alhamdulillah aiki ya yi kyau sosai don an gyara kan ya koma daidai yadda za ta fara tafiya. Ba ta san uwar da ta haife ta ba sai ni. Ba wani bambancin da nake nunawa a tsakanin su da yaran da na haifa. Sai da na ƙara haihuwa ya bari na zo Najeriya lokacin na bunƙasa sosai na ƙara ilimi. Yadda ya dace ko wannan zuwan mun yi shi ba a cikin daɗin rai ba don jikin Abba da ya ƙiya yana asibiti kwance. Na ɗaukar wa yarana hutu muka shigo Najeriya. Yarinyar da nake riƙo ita ma ina jin daɗinta. Ban bar ta ta zauna haka ba sai da ta yi karatu a can. Mun zo da kwana ɗaya muka wuce Kaduna duba Abba ranar ya yi faɗa da Anty Fati na rashin zuwan su duba Abba ɗin don cewa ta yi bai ba ta bakin su tafi ba ne ba. Don haka ba mu je tare da su ba yara kawai muka ajiye a gidan wurin Binta. Muka nufi asibitin inda muka samu Abba a cikin wani yanayi na jin jiki sosai. Yana ganin mu duk da sun ce bai magana sai gashi yana murmushi yana son ya yunƙura ya tashi. Ya kasa. Mun daɗe a gurin Abba ɗin kafin mu dawo gida washe gari su Maryam suka iso da safe da yaranta biyu. Sai su Anty Fati da Nafisa da suka zo su ma ga Zainab da yaranta. Muka cika a gurin Abba ɗin don ya ce mu zo mashi da yaran ya gansu. Ranar an yi murna ƙwarai da jin sauƙin Abba ɗin don alama ya nuna ya ɗan samu lafiya. Ina haɗa mai abincin da zai ƙara mai kuzari ya ƙara jin ƙarfin jikin shi. Sai ga gripe water irin na yara da nake sa Momi ko Anty Amarya su ba shi don yana taimakawa sosai gurin mutumin da ya ɗan manyanta ya ji ƙarfin jikin shi. Ba wani hayaniya sai dai na kula da Nafisa da ke son jan yaranta a jikinta. Yaran dai ne ba su buɗe ido da ita ba don haka ba su damu da al'amarinta ba ko inda take ba sa zuwa. Da na kula lokacin ba yarda a tsakaninta da mai gidan da ma 'yan uwan shi da ke yawan hantaranta a kusa da su. Satin mu ɗaya Abba ya ce ga garinku, muka tashi a cikin tashin hankali don ban taɓa ganin AA ya shiga irin halin da ya shiga ba. A ranar, an yi zaman makoki na kwana 3 mutane suka watse har mutanen Niger. Sun zo mota uku 'yan uwa da abokan arzikinmu da 'yan uwana na Ka'oji. Su ma dai da suka ciko bas sun zo min gaisuwa don muna zumunci sosai da su. Satin mu 3 a Kaduna muka dawo Abuja inda yanzu nauyi ya ƙaru a kan AA ɗin. Allah ya taimaka yana da ƙarfi sosai ya kawo sauƙin abin. Don ba mu dawo ba sai da ya haɗa kan gidan nasu ya ba wa kowa abin da yake buƙata ya biya wa 'yan makaranta kuɗin school fees. Nan ya gane tsohon ba ƙaramin ƙoƙari yake a kan iyalan shi ba. Ga shi ya haɗa kan zuri'ar shi guri ɗaya kafin ya tafi ba wani ɓaraka a tsakaninsu, sai dai wanda ba a rasa ba ɗin. Ranar da muka dawo don su Nafisa sun riga mu dawowa ita da Fati sai daga baya muka dawo Nafisa ta yi abinci. Amma da muka iso ta ce ta bar min girki na ce a'a ta yi abinta. Na san yana daga cikin halin da take son nuna mishi ne na nadamarta a yanzu sai dai duk wannan ba ta burge shi ba don tsanarta ya riga da ya ɗarsu a zuciyar shi. Zaman dai suke haka nan ba ya yarda wani daga cikinmu ya nuna mai bambanci a gida ko kaɗan wannan abin yana damun Nafisa. Don kishi a zuciya yake hali ne na halittar mace sai dai na wata ya fi na wata ne kawai. Idan ya tuna da maganar Abba yakan ji jikin shi ya sanyi a kanta. Ya so ya yi koyi da abin da Abba ɗin ya koyar da shi. Da alama ba za mu koma ƙasar waje ba don yaran da ya nema wa makaranta a nan yanzu suna falo zaune. Na fito da yaran zan kai su Islamiyya kowannensu ya sha fararen kaya da hula. Sai Sadiya ta riƙe min hannu muka fito tare tana min shagwaɓa. Na yi musu sai mun dawo. Na fita da yaron ta bi mu da kallo. Lokacin da mai gidan baya gari ya tafiya washe gari ko da na fito ban ga motar Nafisa ba. Ya sa na san ta fita ne. Har na dawo gidan Maryam ina zaune ina cin abinci wayata ya yi ƙara na ɗauka. Yusuf ne muka gaisa yake tambaya ta ko akwai wacce ta fita ne a cikinmu. Na ce ban tsammani ba sai dai bari in sa Sadiqa ta duba min. Ta dawo ta ce an ce Nafisa ce ta fita na kira shi ina faɗa mai ya ce To sun yi accident, yanzu aka kira shi ana faɗa mai a hanyar Kebbi. Na maimaita Kebbi kuma ya ce i, ga shi ma ya zo asibitin da aka kawo su. Sai dai an ce a motar wasu sun mutu, wasu kuma sun ji ciwo sosai. Hankali na ya tashi, na miƙe na fito ina faɗa ma Fati, ta ce subhanallahi. Dama tun da na ga ta fita ko sai na dawo ba ta yi mana ba nake zargin wani abu. Allah dama ba azzalumin kowa ba ne, yanzu haka wurin baƙar biye-biyen bokayensu ne hakan ta faru da su. Na ce kada ta ce haka, ya kamata mu san da waɗanda ta fita. Samiya ta ce da Yanyala suka fita da wata ƙawarsu. Mun je asibitin mun samu tana a wani hali, ba a bari mun ganta ba, sai yake faɗa mana sauran sun rasu ko? Sauran sun rasu ko? Sun rasu take a gurin da abin ya faru. Ita ma dai tana a wani yanayi. Ya kira AA bai same shi ba, yana da ya trying ɗin layin shi har yanzu salati na saka. Tare da faɗin Yanyala ce wannan dattijuwar da suke tare. Sai dare ya samu layin AA ɗin yake faɗa mishi abin da ke faruwa, ya ce ga mu tare a gurinsu. Ya ce a ba mu yar ko ya saka a handsfree kowa ya ji. Ya fara faɗin me yasa kuka fito me ya fara faɗin me yasa kuka fito ba da sani na ba? Ko dama ko kuma gida, kada ku koma gida, kuma kar wacce ta ƙara zuwa asibitin nan a cikinku. Dama amana ai guda ce na faɗa mata. Duk wanda ya ci amanar wani a cikinmu Allah ya bayyana shi. Yanzu ga shi ashe ba ta bar wannan halin nata ba, zan yi magana ya kashe wayar. Shi dole muka kashe wayar shi, dole muka dawo gida kamar yadda ya ce don bin umarnin shi. Sai dai na tura Laraba ko Saddiƙa su kai musu abinci a can saboda Allah. Bayan kwana 2 ya dawo garin, abinci ma da ya gane ya hana, kuma bai je asibitin ba ya duba su. Ƙafarta an ce sai an fita da Ƙafarta an ce sai an fita da ita waje, har Kano aka tura su, sun ce ba za su iya ba, sai dai idan yanke mata za su yi a nan. ‘Yan uwanta sun zo daga Nijar, sanin Allah sanin Annabi ya yarda ya ba da kuɗi ko shi dan hajiyansu ne da ta saka baki ya yarda aka fita da ita wajen. Watan su 4 a can ta dawo saman kekenta ba ƙafa. Ba ƙafa ba zuwa gurin boka, miji kuma baya kula ta, tana dai zama a gidan zaman takaici da dana sani. Tana kuma kallon gata da ranta ana yi. Tana kallon kuma gata da ranta ana yi ba da ita ba, ga duniya ga komai, amma jin daɗi ya fi ƙarfinta yanzu sai dai ido. Ni kam sai yara nake zubawa a gidan, sai da na haihu bakwai da shi. Na dakatar da haihuwar ba don ya so ba. Ga aiki da nake ɗan taɓawa, ina aiki da human right yanzu. Masha Allah, da fatan kun fahimci darasin da wannan saƙon ya kawo muku, ba don kowa zai gamsu ba. Sai wanda Allah ya ba ikon gamsuwa da hakan. Dogara ga Allah shi ne mafita ga bawa. Kyau ko nasaba ba shi zai kai mu ga abin da muke burin mu samu ba. Kyakkyawan hali da dogara ga Ubangijinmu shi ne alfanu gare mu. Da fatan za ku yafe min kurakuran da na faɗa a ciki. To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Mijin Buzuwa. Ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labarai wanda za su dinga faɗakar da ku su kuma nishaɗantar da ku. Kar ku manta da danna mana subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Taku a koda yaushe Maman Al'amin tare da Abban Dausayi.